Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Amir da Amira kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Daɗi ne ya mamaye Amir ya ce, "Amin my heart ɗina," sannan ya fice a cikin ɗakin. Ƙasa ya yi, Daddy ya fito suka tafi. Ƙarfe 7 su Fatima suka fito a cikin ɗakin su suka gaishe da Momi. Amsawa suka yi cike da kulawa. Murmushi Daddy ya kalli Fatima ya ce, "Auta, abokiyar hirar taki bata tashi ba ne ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Daddy, kila sun tashi, saukowa ne ba su yi ba." Momi ta ce, "Ga su nan ma." Ƙarasowa suka yi cikin falon, Amira ta ce, "Good morning, Daddy and Mommy." Amsawa suka yi da "Morning, my daughter." Amir ma ya gaishe su, shi ma suka amsa mishi, na suka soma cin abinci. Satan kallon juna suka yi, Momi ta yi murmushi ta ce, "To ku yi sauri ku ci abincin mana." Kunya ce ta kama Amir ya juya. Ita kuwa Amira so take bata da kanshi, ta yi kicin kicin da fiska kamar za ta yi kuka. Daddy ya kalle ta a hakan ya ce, "Daughter, ya dai?" Kallon Amir ta yi, Daddy ya ce, "To kai Amir, me kai mata?" Da mamaki yake kallon Daddy ya ce, "Wallahi Daddy, babu abin da na mata." Ita kuwa Amira jin ya ce haka, ai kuwa sai hawaye suka soma zarya a kuncinta. Cikin damuwa Momi ta ce, "Amira, lafiya?" Kuka ta saka, Amir ne ya janyo ta babu ko kunyan su Daddy ya rungume ta. Sai ta gama sannan yake tambayanta. Wajen Momi ta koma ta kwanta a kafaɗanta. Momi ta bubbuga mata baya har ta daina kukan. Ɗagowa ta yi ta ce, "Mom." Amsawa ta yi da "Na'am daughter." Amira ta ce, "Ba na son su raba ni da yaya." Cikin kuka take magana. Ita kuwa abokiyar diraman nata wato Fatima, tuni ita ma ta soma kuka saboda ganin Amira tana kuka. Saboda tana son Amira shi yasa ita ma ta soma kuka. Momi ta ce, "Wa zai raba ku?" Amira ta faɗa mata mafarkan da take yi har da motan da yake bin su a kwana biyun nan. Salati Momi da Daddy suka yi suka mai da kallon su ga Amir. Dad ya ce, "Son, da gaske ne ana bin ku idan kun fita?" Amir ya ce, "Eh Daddy, amma ban san waye ba." Daddy ya ce, "Zan kai report wajen 'yan sanda saka ido a kanku." Momi ta ce, "Gaskiya dai kan, don wannan ba abun kyalewa ba ne ba, duniyan nan babu gaskiya." Addu'a su Momi suka musu sannan suka tashi, Amira ta yi sama. Anas ne ya kira abokin nashi ya ce, "Hello my friend." Dariya Amir ya ce, "Na'am, ya kake?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Amir ya ce, "Abokina, ina son ganin ku, ina so mu yi magana, wata matsala ce ta taso." Anas ya ce, "To shikenan," nan suka yi sallama. Hakanan ya kira Bilal ya ce masa za su yi magana idan sun haɗu da su Amir. Yau sun fito a aji, Salim ya ce, "Amira, wai jiya kam yaushe kika daina kuka?" Ya faɗa yana murmushi. Amira ta ce, "Ai na daina." Nafisa ta ce, "Wallahi bestie, jiya kin saka mu cikin damuwa. Har na ce idan baki zo ba zan je gidanku." Dariya ta ce, "Babu komai, kada ku damu." Suna a haka direba ya zo ɗaukanta, nan suka yi sallama. Direban ya gaishe su, nan suka bar school ɗin. Bilal, Amir da Anas ne suke zaune suna gaisawa. Can suka ce masa, "Ya aka yi ne?" Ajiyan zuciya Amir ya sauke ya ce, "Wasu mutane ne suke bibiyar rayuwarmu." A tare suka ce, "What?" Anas ya ce, "Suwa suke bin ku?" Bilal ma tashi ya shiga tunani. To su waye ne suke bin abokin nasu suke barazana da rayuwarsu? Nan suka shiga jajantawa juna. Suna nan zaune, Amira ta shigo gidan a firgice. A firgice take taka step ɗin zuwa sama tana cewa, "Yaya, ina kake? Wayyo ni Amira, na shiga uku na." Tana kuka tana hayewa saman. Ƙaran kiran sunansa da ta yi ne tana cewa, "Yaya, shi kenan sun ɗauke mun shi." Da sauri Amir ya yi falon yana jin sambatinta. Wajenta ya isa ta bayanta ya dafa ta. Da sauri ta miƙe. Ganin Amir ne ya saka ta ta sake rufe idonta don tabbatarwa shin shi ɗin ne? Da sauri ta zagaya inda yake ta rungume shi tana kuka ta ce, "Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ba a sace min yayana ba." Tausayi ta bashi ya ce, "Menene?" Sake shigewa ta yi jikin shi bata ce mishi komai ba, sai ma kukanta da ta ƙara wa bolin. Su Bilal ne suka fito. Shi kuwa Bilal ganin Amira yasa ya ji sanyi a ransa, don yanzu ba ƙaramin so yake mata ba. Sai kuma ta bashi tausayi ganin yadda take kuka da gaske. Anas ne ya ce, "Abokina, lafiya wai?" Kallonsa Amir yayi da fiskan tausayi ya ce, "Ni ma ban sani ba. Ban san me ta gani ba. Na dai jiyo muryarta tana cewa wai ta shiga uku an sace ni." Cikin damuwa Bilal ya ce, "Amira, please, me ya faru a school ɗin?"
Ɗagowa ta yi tana ƙare musu kallo, da ta zo kan Bilal ta aika mishi harara. Murmushi suka yi ya ce, "To shikenan, faɗa mana mana, kin ji 'yar ƙanwar mu?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "A lokacin da muka taso a school, ina fitowa bakin gate sai na ga wani mutum babba irin na TV yana kallo na. Sai na ga ya ciro wayansa yana magana ƙasa-ƙasa. Ban san me ya ce ba. Bayan na fice na siyo biskit, na juyo kaɗan sai na je yana cewa, 'Eh oga, ka ganta nan ta fito? Amma wajen akwai mutane sosai, ba zan iya sace ta ba.' Ban san na wayar me ya ce masa ba, sai ji ne ya ce, 'Oga, sai dai fa mu bi su a baya, idan sun hau kan titi sai mu kwamushe ta. Kaga idan Amir ya ga haka zai zo da kansa wajen mu. Daga ya zo sai mu kashe sa, ita kuma sai mu kai wa oga ko?' Ban tsaya jin sauran maganan ba, sai na yi sauri na ce babu direba ya yi sauri mu tafi, nan muka taho. Tun da muka yi nisa nake kiran wayanka amma baka ɗauka ba. Hankalina ya tashi saboda bana samun ka. Ba mu jima ba mutanen nan suka biyo mu a baya. Na ce babu direba ya ƙara yin gudu. Nan muka dinga gudu. Da suka ga haka shine suka harbi motar mu. Amma ko da suka harba ba su same mu ba. Gudu muke su ma suna ƙara gudu. Cikin ikon Allah wata babbar mota ta shiga tsakaninmu da su. Shi ne fa baba ya ƙara sauri muka ƙara so gida." Ta kai ƙarshen maganar tana ƙara komawa jikin Amir. Ta saki wani sabon kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Anas ne ya ce, "Dole na je ofis ina na saka yara su min binciken waɗannan mugayen mutane." Bilal ma ya ce, "Ni ma zan taya ku binciken." Sosai suka yi alhini tukunna suka tafi. Har waje Amir ya raka su. Amira tana makale da shi. Wajen baba direba ya je yake tambayansa abin da Amira ta faɗa mishi haka ne? Shi ma ya faɗa mishi kamar yadda Amira ta faɗa mishi. Komawa ciki suka yi, sama suka yi don ya kwantar mata da hankali ta daina wannan damuwa. Ko da su Bilal suka fito, kowa da tunanin da yake a cikin ransa. Bilal mamaki yake yi, su waye ne suke takura wasu Amira? Shi ko Anas tunani yake yi na yadda su bullo wannan lamari. Saboda Anas babba ne shi a cikin police, saboda shi ne DPO. Suna zuwa ya zaunar da ita, ya ɗauko ruwa ya bata, ta sha ta ji sanyi, kuma ƙirjin nata ya daina mata zafi. Kayan school ɗinta ya cire mata da takalmanta, tukunna ya sauya mata wasu. Toilet ya nufa da ita, ya haɗa mata ruwan wanka, ya ce mata, "Ki shiga ki yi wanka." Tashi ta yi ta zauna ta ce masa, "Mu je ka yi min." Amir ya ce mata to shi kenan. Bayan sun fito ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa ya zauna yana kallon ta cike da so da ƙauna da kuma tausayin halin da suke ciki. Amir ne ya samu da zancen abin da Amira ta faɗa mishi da kuma tashin hankalin da ta shiga. Damuwa ce kwance akan fiskan Momi da Dadi. Momi ta ce, "Ni na rasa waye ne wannan wanda yake son tayar muku da hankali yake bibiyan ku." Dadi ya ce, "Ai ni yanzu haka na kira Anas din nake faɗa mishi. Ne yake shaida min ai lokacin da Amira ta shigo gidan a firgice suna gidan." Momi ta ce, "Ina take Amira?" Ya ce tana sama. Ba su rufe baki ba ta sako fuskanta a kumbure, idanta yayi ja saboda kuka. Momi ta ce, "Zo nan dauta." A hankali ta je wajen Momi ta saki kuka. Momi ta ce, "Wai ni me kuka musu ne kan yasa suke bibiyar rayuwanku?" Rarrashin ta Momi ta hauyi sai ta shiru. Momi ta ce mata, "Ki shiru. Ai yanzu kan an sanar da 'yan sanda. Babu abin da zai faru insha Allahu. Kin ji?" Da dare bayan an ci abinci, dama gobe babu school. Fatima da Fauziya sun ji komai. Gashi Amira ta kasa cin abinci sai kuka take yi. Duk inda Amir yayi tana makare da shi. Kowa na gidan yana cikin damuwa. Can Fatima ta je wajen Amir ta ce masa, "Yaya?" A hankali yanda babu wanda zai ji ta, ta ce masa, "Yanzu nan zan saka anti Amira farin ciki." Ya kalle ta ya ce mata, "Ta yaya kenan Fatima?" Ta ce, "Kai dai ka bari kaga ta warware tukunna sai mu yi kafce irin na 'yan fim. Kai ne zaka ɗauke mu a wayanka." Amir ya yi murmushi ya ce, "To shi kenan." Duk abin da suke yi, Momi tana jin su kuma sun ji daɗi da Fatima za ta saka Amira farin ciki. Fatima ta je dab da Amira ta ce mata, "Antina, wai kin manta gobe weekend ne? Kin manta da damben mu?" Tashi Amira ta yi, kowa yana kallon ta ta ce, "Kin ga na manta, dama gobe ne? Me za mu yi idan mun zo yin damben gobe?" Dariya Fatima ta ce mata, "Yanzu za mu soma, ai ba sai gobe ba." Amira ta ce, "Da gaske?" Fatima ta ce, "Eh, yau kafcin fim za mu yi, ni ce matar, ke ce mijin." Dariya ta ce, "To shikenan, amma fa na ƙauye za mu yi." Ganin tana dariya ya sa Amir cewa, "Eh, a kafta na ƙauye za a yi." Su ma Momi dariya suka yi suka ce, "Eh, muna so." Amira ta je ɗakin su Fatima ta ɗauko kayan kwalliya ta yi Fatima kwalliya. Ita ma ta yi na 'yan ƙauye. Su Fatima an sha baƙin baki da wani gira kamar zamiyan zakara. Dariya suka yi dukkansu a falon. Amir ne ya fiddo wayansa ya ce, "Idan na irga uku sai ku soma." Suka ce to. Nan ya ce, 1, 2, 3. Amira ce ta naɗa wani mayafi a kanta, alaman malam.
Ita ko Fatima ta yafa wani zani, ita ce matar gida. Zama ta yi ta ɗauko kwanon gabanta ta ce, "Kai, ni ma Allah ya haɗa ni da miji mai shegen rowa. Kalli fa, wani ɗan abincin ko ni ba zai ishe ni na ƙoshi ba, bare yarana wanda suke dawowa daga Islamiyya anjima." Amira ce ta buɗe ta fito daga inda ta rufe kanta da labule ta yi gyaran murya. Fatima ta banka mata harara ta ce, "Haba malam, wai ni kai wani irin wulaƙanci ne wannan?" Amira ta kalli Fatima ta ce, "Ban gane ba. Ke fa wallahi Jummala baki da godiyan Allah. Kullum sai kin yi masifa, duk makwabta suna jinki sai zaginki ake ta yi a unguwa?" Miƙewa Fatima ta yi, ta yi tsokiya da zaninta wanda lulluɓe da shi, tana jijjiga ta ce, "Iye, to sannu malam, na ce sannu baƙin munafiki algungumi. Kenan ma zuwa kake kana baza ni a gari ko? To wallahi yau ba mai raba ni da kai a cikin gidan nan, munafiki ɗan renin hankali." Amira ta ce, "Kin da ji da shi masifaffiyar mata kawai. A kullum idan zan shigo cikin gidan nan gabana har faɗuwa yake yi saboda fitinanki. Yau ina dalili ina mafari. Ni fa ba ɗan iska ba ne kamar ki, ki fita a idona. Wallahi Jummala zan yi maganin ki kwanan nan." Fatima ta ce, "To baka isa ka ci abinci a cikin gidan nan ba. Kuma da kake zagi na, kake cewa za ka yi magani na, dan Allah ka yi. Ka yi maganin nawa, ai da ba yanzu ba ne ba. Wallahi tsaf zan yi tsokiya na ɗaga kan nuna wa Allah na sauƙon ƙasa. Ka san ni ai ba sanin shanu ba. Ni ce dai nan Jummala, uwar Musalle da Laraba." Amira ta ce, "Wannan kuma ya rage naki, sakarya kawai, aure ma zan ƙara na huta da ke. Idan kin isa ki ɗauke ni ki nuna wa ƙasa ɗin. Ni fa yanzu bana jin tsoron ki." Fatima ta cakumo rigan Amira ta ce, "Wallahi kayi kaɗan, baka isa ka min kishiya ba, ni Jummala. Har akwai wata shegiya da ta isa ta shigo cikin gidan nan a matsayin kishiya?" Dariya sau kwashe da shi, har da su Momi da Dadi, Fauziya kuwa dama ba a magana. Amir ne ya ce, "Wannan kafce yayi, ku zo mu gani." Da hanzari suka zo kusa da Amir suka zauna, gani suke yi suna dariya. Hamdala kowa yi ganin Amira ta daina damuwa. Inna ce zaune ita da Abu sai faɗa take kamar babu gobe. "Buhari, wallahi ka kai ni Kano yau ko in tafi da kaina." Abu ya ce, "Ki haƙuri inna, ai Amiran ma ta kusan zuwa hutu." Amma fir inna ta ce bar san da wannan zance ba. Umma na jin labari, ta je ta sanya baki. Tas inna ta wanke ta da ruwan masifa ta ce mata, "Ni Sadiya, wallahi da ba dan a hannuna kika haifi Amira ba, da na ce ba ke ce uwarta ba. Yo in ban da shirme ma, har da zuwa bani baki, to ba zan ji ba." Abu ne ya ce, "To inna, fito mu tafi." Cikin murna ta yi musu sallama. Hajara ma ta ce mata, "Inna zan je." Inna ta ce mata, "Yawwa, zo mu tafi." Bayan da Umma ta iya, haka Hajara ta tafi. Nan suka miƙa, sai Kano ta dabo tumbin giwa. Dadi ne zaune shi da Momi da sauran 'yan gidan. Dukkansu suna ɗaki. Abu ne ya kira Dadi a waya ya shaida mishi cewa Hajiya Inna tana nan zuwa. Murmushi Dadi ya ce, "Eh lalle Abubakar, ka ce muna da manyan baƙi a gidan nan." Dariya shi ma Abu yayi ya ce, "Wallahi tun da su Amira suka koma, kullum Inna sai ta zage ni tas. Ta ce na je na ɗauko mata ɗiyarta, wai na sayar mata da jikanta." Dariya Dadi ya ce, "To muna kallon hanyar ku. Bari mu tanadi tuwo da miya saboda kar a sauke mana gajiyan hanya." Abu ya ce, "Gaskiya dai kam, sai an jima." Nan suka yi sallama. Amir da Amira ne a cikin ɗakin su suna kallon bidiyon da suka yi ɗazu suna ta dariya. Kiran Momi ne ya katse musu hiran tasu. Saurin tashi ya daga kwanciyar da yake, ita kuwa Mage ta lafe a jikinsa. Don da ita a rayuwanta tana son kwanciya a jikin yayan nata kuma mijin nata. Amir ya ce, "Hello mom." Sai ya ce, "Eh, bata yi ba. Ok, ga munan saukowa." Nan ya kashe wayar. Kallon shi ta ce masa, "Yaya, menene, wake kiran mu?" Kumatunta ya ja ya ce, "My wife, Momi ce ta ce mu sauko, za a yi mana albishir mai daɗi." Da sauri ta miƙe ta ce, "To mu je yaya." Nan suka sauko. Anas ne zaune a ofis ɗinsa, yana tunanin ta ina zai fara wannan bincike. Ƙofansa aka buga ya ce, "Yes, come in." Wani ɗan sanda ne ya shigo ya ce masa, "Good morning, sir." Amsawa ya da "Morning." Tsuke fiska Anas ya yi kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ishak, ina son ka bincika min sashen kyamara na bakin babban titi da zai sada ka da unguwar Nasarawa GRA." Ya ce, "Okay sir." Nan ya ƙame tukunna ya bar wajen. Hajiya Inna ikon Allah, kakan Amir da Amira, an ƙaraso Kano ta dabo tumbin giwa. Sai rarraba idanu Inna take ta ce, "Rabe, to amma dai ba kai ni gidan Muhammadu ɗin ba." Murmushi Rabe yayi ya ce mata, "Kai Inna, kin cika surutu. Ai ga muna muna cikin anguwar, gidan ne dai ba mu ƙarasa ba." Carab Inna ta yi ta amshe zancen da cewa, "Sai dai uwarka ce Ladidi mai surutu. Dube ka nan, ka gama girma, ka zama gardi amma babu aure. Ai wallahi su Ladidi su suka ƙyale ka.
Yo to dama wace yarinya ce ma za ta so ka a haka? Kana garjejin basamude, ai dole ma mata su ji tsoron ka. Ɗan iska mara mutunci, wallahi yanzu nan sai in fita in kakkarya maka kafafunka. Har da cewa na cika surutu? Shi kuwa dariya yake yi, wai shi inna za ta karya wa kafafu, har da kiransa da basamude. Kai, tsohuwan nan ta cika neman masifa. Suna zuwa wajen Momi suka zauna akan kujera. Momi shaida musu cewa inna tana kan hanya, har ta sa masu aiki su mata tuwo da miya. Ai kuwa Amira ji ta yi kamar ta yi waje ta taro innanta a haka, haka take ji. Shi kuwa Amir ba ta fiska yayi, saboda ya san halin inna. Yanzu nan za ta ce Amira a wajenta za ta kwana. Shi kuma ba zai iya kwana ɗaki ba tare da Amira ba. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Kwana biyu labari baya zuwa, ku yi haƙuri. A kwana biyun farko gaskiya ban zauna ba, daga baya kuma ya zo mura ya kama ni. Yau ɗin ma dai na samu na sha magani, amma alhamdulillahi muran da sauƙi, dan hanci ke yoyo da ciwon kai, to amma alhamdulillahi da sauƙi yanzu haka. Gashi na samu dai na kawo muku shi, zan tsaya a daidai nan wajen insha Allahu rabbi. Sai mun haɗu kuma a ɗayan sabon labarin namu an jima a cikin Ash Multimedia domin jin wani irin labari ne kuma zan kawo muku. Duka duka a nan masu sauraro, a nan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.